Da ana zama na fi sabilillahi a cikin garurukan mu. Idan bako ya zo kauye ko ya zo gari, kai bakon ka ba, sai ka tafi da shi masallaci a yi sallah ko ta azhar ko ta asar, ana gamawa sai ka gabatar da shi wajen liman ka ce na yi baki bako daga gari kaza kuma zai gwada kaza, gashi sunan shi wani. Jama'a duk su gashi bako mutumin kirki, mutumin kirki, gashi sunan shi wani. Haka ake wannan zaman na fi sabilillahi na da. Saboda haka babu yadda a yi bakon farawo a gari ko bakon barawo a unguwa, ba zai yiwu ba. Mutanen unguwa kansu tsarin da suke ciki na zamantakewa su ba zai bayar da dama su karɓi bakuncin sa. Amma yau sai baki nawa su zo nan gurin su sauka, su zo nan su fita, ba wanda ya ce musu daga ina kuke ko ina za ku. Ba ruwan su da wani unguwa, ba ruwan su da limamin unguwa, ba ruwan su da dattijan unguwa ko masana ya kamata unguwa. Amma kowace unguwa idan suka tsara wannan a karan kansu, su yi wa kansu kiyamun laili, su tanadi ruwan alwala ko ƙasar da za su yi taimama kar rana ta faɗi ko ba su yi la'asar ba, ba ruwan taimama ba kuma ba ƙasar taimama ba ruwan alwala, ma'ana su yi wa kansu faɗa. Sai ya kamata mu kuma anguwar mu kwamiti na mutanen kirki, a karamar hukumar mun kafa kwamiti na mutanen kirki. Duk bakon da ya shigo ya kamata san kowa yi. Jama'a duk wanda ya bako zai faɗa wa sarki ko hakimi ko ya faɗa wa chairman na local government ko kansila ko liman ko lawani. Yana da bako ya zo da gari kaza zai kwana kaza, gashi sunan shi wani, ana ganin shi ana kansu salawatu da shi. Ma yanzu za a yi wani abu ya bata ɗauka wannan bakon. Amma kai kana da bako, ni ina da bako, wancan ma na da bako, kowa ma na da bako, ya zo ya fita duk lokacin da ya ga dama. Mutanen kirki da mutanen banza duk za su shigo garin mu ko unguwar mu su yi barna kuma su tafi, kuma ba mu da hanyar kama su. Su lalata tarbiyyar garin mu, su lalata tarbiyyar unguwar mu. Sai ga cewa a tsakankanin mu mu al'ummar musulmi waɗanda muke da wani tsarin zama mai ban ƙaye da muka gada ƙarƙashin ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah, sai wani ya zo kama haya. Lokacin da zai kama haya ko mai bashi haya ko kiyaye na gidan da zai bashi haya din bai tuntube mu ba. Wannan mutumin me zai zo da shi unguwar mu, me zai sayar? Ya buɗe shago, ba mu san me yake sayarwa ba, ba mu san sana'ar me yake, duk ba mu san wannan ba. Da sassafe sai ya fito daga shi sai tawul a gindinsa ko gajeren wando da ƙaton burushi yana brush. Ƴaƴanmu ɗan shekara 15 balagai sun wuce suna ganin gashin kirjinsa. Mu ba saba ganin wannan rashin mutunci ba, amma mun ba shi shagon haya a unguwar kuma yana yi ko ba hana ba. Sai mu ce da shi wannan al'adan garin ku ne, a rinka yawo da ganye ko a rinka yawo da kaza ko a rinka yawo da kaza, amma in ka zauna a unguwar mu sai ka suturce jikinka. Ba mu ce sai mun mutsanta ba ka furta kalmar shahada ba, la ikraha fid din, amma suturce jikinka, ai mutunci ne suturce al'aura. Dan me zaka yawo tsirara a unguwar? Ko ya zo matar suna yawo da siket, ƴaƴan mu kanana su koya. Duk wannan laifin mu ne, duk laifin mu ne. Tun yaushe muke karanta wannan ayar dan mu tabbaka ba, sai mu ɗauka sai mun yi wa'azi daga gari zuwa gari, daga jiha zuwa jiha, sai lacca a can, lacca a can gurin. A unguwa za mu fara. Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Da haka ake gyara. Yanzu in za ku yi wannan, za ku iya wannan a unguwarku ko da jihar ku ba ta shari'a musulunci, sai kuka ki yi, ko da jira kuma gwamnati ta yi. Ko shakka babu gwamnati idan ta ki yin shari'a musulunci, Allah zai kama ta da laifin ba ta yi ba a tsawon shekarun. Ko shakka babu kuma da kuka ki gyara unguwarku, Allah zai kama ku da laifin ku gyara unguwarku cikin abin da kuna da ikon yi. Yanzu kafa waɗannan kwamitocin na mutanen kirki da dattijan unguwa sai gagara. Dan za mu yi kuma sai mun je gwamnatin jiha ta ba mu lasisi. Da muke da waɗansu kwamitocin da ba wannan ba, mun tuntuɓi izinin gwamnati kafin mu yi su. Akwai ababen da dole gwamnati za ta yi, ita ce kaɗai za ta yi. Gwamnati ce kaɗai za ta iya cewa daga yau 7 ga watan Ramadana mun ba da shelar cewa dukkan wani mai lasisin sayar da giya a jihar Borno mun soke. Wannan ba mai iya yin wannan. Limamin masallaci Alhaji Indimi ba zai iya ba, limamin ƙofar Shehu ma ba zai iya ba, limamin waye ma ba zai iya ba, ko ba haka ba? Limamin ƙofar gidan mai martaba sarkin Kano ba zai iya ba, gwamnan Kano ne zai iya wannan, gwamnan Borno ne zai iya wannan, gwamnan Yobe ne zai iya wannan. Mun soke duk wani mai lasisi na sayar da giya, mun soke. Duk inda ake karuwanci mun soke, duk wanda yake da gidan hayar da karuwai ya sallame su. In ba haka ba gwamnati ta ƙwace gidan, ta musuluntar da gidan, ta yi masa tsarki, ta sa shi waƙar. Ai ka san gidan da ake karuwanci kan a cikin ai janaba ta kama shi da yawa, ya kamata a masa tsarki. To sai a tsarkake gidan, sai a ce an miƙa shi ga ya zama waƙafi, gwamnati ta mayar da shi waƙafi. Duk abin da gidan zai samu na haya a kai masallaci kaza, a ba ƙungiyar da'awa kaza, a ba Islamic center kaza, a yi wane ne ayyukan musulunci ne. Da a ƙwace, da a ƙwace biyu aka yi kaza ko aka yi dai waɗansu, ina nufin dai waɗansu dokoki masu tsauri wanda suka dace. Abin da nake faɗa yanzu kamar mashru ne, wani project ne nake iktirahin. Idan za a yi proposal ne nake iktirahin sa, Wanda in za a yi shi za a samu gyara. Jama'a sun yi waɗancan a gwamnatin unguya, gwamnatin jiha kuma ta yi nata. Aikin da ke gaban dan Allah da ta yi wannan project din na shari'a da ta yi project din gyara kwalta. Ai ko ba kwalta kan za a shiga aljanna. Amma muna son kwalta ko shakka babu. Amma kuma waɗancan kuma waɗansu sinadari ne na shiga aljanna. Saboda haka jama'a dole sai an haɗa kai tsakanin gwamnatin jama'a dan iya kawo gyara a cikin gari.